Jaruma Rahama Sadau ya janye ƙarar tasa. Sanannen mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin nan Muhammad Lawal Gusau ya janye ƙarar da ya shigar akan fitacciyar jaruma Rahama Sadau. Biyo bayan fitar da wani hoton tsiraicin da ya janyo ɓatanci ga annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam a shafinta na sada zumunta. Muhammad Lawal Gusau, wanda tun da farko ya ci alwashin ko da duka abin da ya mallaka zai ƙare sai ya tabbatar da jarumar ta girbi abin da ta shuka. Ya bayyana janye ƙarar da ya shigar da jarumar a cikin wata takarda da ya aike wa shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, inda ya ce hakan ya biyo bayan matsayar da manyan malamai suka ɗauka ne dangane da lamarin.
Kin zaci bincike ya ce cikin take baiwa ce kuma za ta wuce.
Haka kuma Muhammad Lawal Gusau ya aike da kwafin takardar zuwa ga wasu manyan malamai waɗanda suka haɗa da limamin masallacin Sultan Bello Sheikh Khalid Suleiman, da na masallacin Almanar Sheikh Muhammad Tukur Adam Abdullahi, da na masallacin Dahiru Usman Bauchi wato Sheikh Abdulkadir Hashim Bindawa da kuma Sheikh Halliru Maraya.
Mai sanya zubar hawaye ne.
Muhammad Lawal Gusau ya ce ya janye ƙarar ne sakamakon fahimtar juna da aka samu da kuma nadamar da jarumar ta yi, inda har ta sha alwashin cewa haka ba za ta sake faruwa ba da izinin Allah. Malaman addini dai sun bayyana muhimmancin yi wa jaruma Rahama Sadau uzuri, musamman ganin yadda ta nuna damuwa da kuma nadamar abin da ta aikata.
Duniya tana da faɗi idan wani.
Wannan karar dai ba ƙaramin tare da ƙura ta yi ba, musamman a lokacin da aka sanar da cewa an kama jarumar, inda aka samu rabuwar kai tsakanin masu goyon bayan wannan matakin da kuma masu adawa da hakan. Wanda har aka dai ta bayyana ba a fa kama jarumar ba kamar yadda aka yayata, rashin kamatan da kuma aka zargi wani kusa daga fadar shugaban ƙasa da hannu wajen hanawa.
Rashi ba